Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zamdaula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zamdaula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafin ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikonsa ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa
To, kun ji yadda lamarin yake.
Inna, mu je ko?
Kai. Inna. Dawo zauna. Dawo ki zauna. Zauna. Maganar nake shi.
Hajiya, ku yi haƙuri ku saurare shi.
Raba ta da shi. Amma mun yi, mun yi, mun yi. Allah bai ba. Saboda haka ba irin yadda ba mu yi ba. Da Allah bai yi ba, ai kaga har yanzu suna nan. To kar mu yi abin da ba zai yi kyau ba. Kin gane? Saboda haka ni dai ni na amince na kuma yadda Hadiza ta auri wannan yaro.
Alai, Malam, ka amince Khadija ta auri Awwal?
Na amince na kuma yadda.
Alhamdulillah.
Ba kuma sai ku yi haƙuri da irin abubuwan da ya faru. Kar ku ɗauki wannan halina ne.
Allah ya saka da alkhairi baba.
Ba komai, ba komai. Saboda haka inna, a daina wani abubuwa da sauransu.
Alhamdulillah, mun gode wa Rabbul Alamina. Sannan Malam Yahuza da ƙoƙari da hangen nesa. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske kuma mun gode, mun gode da wannan dogon nazari da kai akan kyautatawa tsakaninka da yaran nan. Kuskure kam a baya an tafka shi. Daga ni har kai na ƙoƙarin raba su. Kafin mu taho nan sai da ni kaina zuciyata ta karaya. Na zauna ne lissafi na dogon tunani. Na ga ya kyauta a bar yaran nan tunda suna son junansu su auri junansu. To ko Allah ko cikin ikon shi sai gashi nan ma mun zo mun tarar da haka, to alhamdulillah.
Ai inna, bari in ga miki wata magana. Idan ana irin wannan ba a tuna baya. To a tattara a rufe, a haɗa da loman tuwo a haɗe. Saboda haka yau na yadda wannan yariya Hadiza ta auri Awwalu. Insha Allah. Ba wani abu. Zan fita.
To.
Eh, zan fita.
Allah ya bada sa'a.
To, saboda ada da wani ake abin. To ma Allah shi albarka. Allah ya maku albarka. To inna.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
Talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Bani rai na sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
Assalamu alaikum.
Lubina, albishirinki.
Goro.
Fari ko ja? Baba ya amince da aurena da Auwal.
Kai, dan Allah, da gaske kike?
Na taɓa faɗa miki wasa akan tsakanina da Auwal? Wallahi da gaske nake gaya miki.
Kai, amma ne farin ciki sosai, wallahi na yi murna.
Ya kamata a ce kun zo. Amma ki zo, bari in kira Hamida.
To yanzu dai kin gani nan ina yi wa umman mu wanki, idan na gama zan nemi izinin ta, in ta bari zan kira Hamida sai mu ƙara so tare.
To shi kenan, sai kin zo.
To shi kenan, sai mun zo.
Karki damu a bar suna na sani ba.
Ya maganar lissafin nan, an riga an kammala kuku?
Wallahi lissafin nan gabaki ɗaya an haɗa shi. Akwai wasu 'yan kaya ne wanda aka kawo, so nake in aka gama tantance su, aka auna, aka ware mix da special, sai mu ga a lissafin, sai a haɗa, sai a ida ba da. Jiya ma baban na yayi magana.
Ci gaba da kula da yaran nan.
Insha Allah. To shalele, a zo a ɗauki wannan kayan. Wannan wanda ya kawo ne.
Ah, da Allah, bawan mata fa?
Bawan mata aiko an samu akasi, yanzu yanzu nan ya fita.
To Abba fa?
Da shi da Abban tare suka fita.
Bawan manaja fa?
An samu akasi, shi ma bawan manaja yanzu yanzu nan ya fita.
To shikenan. Da Allah in sun zo, ka faɗa musu cewa Alhaji Nazifi ne ya zo, ba sa nan.
To shikenan, kaya ne ke akwai kake so ko a'a kaya ne kake da su?
Babu ɗayan biyu, kawai wannan saƙon nake so ka isar min da su a hannunsu.
Ba damuwa, insha Allah.
Na gode.
Na gode, sai an jima. Yawa. Zo mu.
To, kin ga dai inna yanda abubuwa suka kakkaya. An sha gwagwarmaya.
Ai, an sha damba, an sha kwaraya.
Amma dai da Allah ya riga ya rubuta cewa matarsa ce, gashi na an yi an gama, an wuce wajen kuma yanzu.
Ai Alhamdulillahi. Ai dama ita wannan rayuwa gabaki ɗaya maganin ta haƙuri. Mahaƙurci mawadaci ne.
Wallahi.
Yanzu kin gani da aka sa haƙuri, aka ɗauki dangana, aka sa dutse, aka danne zuciya, kin ga komai ya yi wuce kamar ba a yi ba.
Wallahi, sai kuma dai ku ƙara haƙuri.
To Allah ya tabbatar mana da alheri. Shin na ce Hajiya, yanzu kuma sai magana shirye-shirye, kamar yaya za a bullo wa abu?
Ai magana shirye-shirye yanzu, mu yanzu ku muke jira. Ku je ku tattauna yadda za a yi, sai ki sanar da ni ko?
To alhamdulillah.
Sai in gaya shi malam.
To insha Allah. Da ikon Allah. Ma alaikum salam.
A Lubna. Sanda zuwa.
Yawa, momi, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya, ina wuni ina?
Lafiya lau yan nan.
Momi, Khadija fa?
Khadija tana ciki. Sannu ko?
Wannan halakawa ce ko?
A kawa ce ta gaske. Ayoyi tare suke ta gwagwarmaya. Kullum ita da ita suke wajen Rabe. Wannan da ita ake yawo ana zuwa wajen Rabe neman Auwal.
Allah sarki.
Wallahi.
An jiyo labari kenan.
Eh, ina ga waya ta yi mata.
Al'amari ya zama daidai.
Eh, waya ta yi mata ta gaya mata shine aka to a taya ta murna kuma.
Murna aka taho yi, to Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin. Amin, Allah ya sanya alkhairi.
sa mana alheri Hajiya.
Wa mata. Yanzu ya ya kamata mu yi? Bai dai kamata mu koma gareji ba.
Wato Abba, ni ina ga abin da ya kamata mu yi, kawai mu koma gidan Abu.
To, ya dai kamata gaskiya. Tunda kaji har yanzu malam shiru.
Shine kaga in muka je sai mu faɗa mata. Gaskiya Abu, mu fa harkar nan ta malam har yanzu mun ji shiru. Sai ka ce an tura bawa garin su.
Gaskiya ne. Ai ni abin da ma nake tunani shine ba mata. Idan har malamin nan ba zai iya mamu aikin da muke so ba, ta kai mu wurin wani malamin mana.
A'a, a'a Abba, kai ba na faɗa maka batun a kwanaki. Wannan kasuwa fa take samu abincinta ana wawa yana karewa. Malam fa shine yake bata magani tana samun wannan kasuwar.
To amma kuma me ya sanya take tafiyar ta ta rufe harkar kasuwancin ta a neme ta a rasa?
Abba, idan muka rasa malam mun yi babban rashi. Da kaga kuma tana tafiya, ba na faɗa maka ba a kwanaki. Wasu manyan mutane ne suka zo a nan suka ji daɗin abincinta, shine suke ɗaukata tana zuwa Abuja tana masa abinci suna ci da su da iyalansu saboda ƙwarewa.
To shikenan. Amma dai yanzu abin da nake tunanin zai yiwu shine mu tai gidan nata Mu ji ya kamata a yi.
To gaskiya mu je, amma dai ina ƙara nanata maka, idan muka rasa malam to mun yi babba asara.
Shikenan. Mu je gidan nata.
Amarya, amarya.
Aika kamar kin san haka nake ji har cikin jikina.
Wai baki sanar da Hamida bane? Na ga bata zo ba.
A'a, na kira wayanta a kashe. Kin san wayan matsalan wayanta kenan.
Kullum waya ba caji.
Amma dai na tura mata da sako, tana buɗe wayar na tabbata za ta gani.
A gama rikicin naku. Saura nawa.
Wanne? Ban gane ba.
Eh, ashe har kin manta. Gaskiya ba amana.
To sorry dan Allah. Magana ki ta Rabi ko?
Ƙwarai kuwa Khadija, ina matuƙar ƙaunar Rabi.
To ta ina kika ga ya kamata mu fara?
Ta inda kika ce.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Nambatu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai.
Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani, har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan chemical ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar likita ya auna ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba, ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai, ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah, tuntuni maganin yake kore cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake ratsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsa da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Lu'ulu'u. Yau da gobe ta Allah ce, mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni rai na sana'ata, Rabbi ne masanin gobe.
Wato ni fa daɗi nake ji. Kaga yanzu komai ya kammala.
A'a malam, ba fa komai ba, saboda har yanzu ba mu gama da iyayen Salma ba.
Karka damu, ta ce za ta ji da komai.
Duk da haka Rabe, yana da kyau mu ma da kanmu mu je mu gaishe su kuma mu sanar da su, duk da dai ta gaya musu ma da bakinta.
Kuma haka ne, amma yaushe ya kamata mu je?
Ita ya kamata a yi wa magana, ta sanar da su su sa mana rana da lokaci sai mu je.
Ba damuwa, za a yi hakan. Na ce yaushe za a je gidan su Khadija a tsayi da magana a gama komai da komai.
Babu damuwa, za a je insha Allah Rabe. Amma ka san wani abu? Ni so nake gaskiyar magana a haɗa bikina da naka a yi rana ɗaya.
Kai, Awal, hakan ba zai yi wahala.
Me yasa ka ce haka?
Kai da iyayenta duk an yadda sun san ka san su, duk ɓangare biyun sun amince. Ni kuma fa iyayen Salma ba su ma san da alaƙa ta da ita ba.
Rabe, ina so kwanta da hankalinka. Saboda na tabbata iyayen yarinyar nan dole za su so abin da yarsu take so. Kawai da abin da za mu ci gaba da yi shine mu ci gaba da yi wa kanmu fatan alkhairi.
Allah ya tabbatar mana alheri.
Amin. Wa ga angwaye.
To shikenan. Ni bari in je in yi wankan.
Shiga ka fito.
Abu.
Na'am.
Akwai ruwa ban ɗaki ko?
Sosai ma kuwa.
To zan je sai na yi wanka so 7 in yi in ƙara yi sai na fito subul ba sauran da ta jikina.
Ai ka san ba na barin ban ɗaki babu.
Kada ka ƙarar da sabulun nan, ka bi shi a hankali. Dan da ka fito ni ma zan shiga na watsa ruwan nan.
Kai, Abba ba na aran hankalinka na. Ai dama dabara ne dan ya tashi.
A haba.
Ai baka sani ba abinda malam yake gaya min.
Eh.
Cewar shi ƙashin tsiya ne da shi.
Lallai Lubna abin naki azimin ne. Soyayya Rabi har ta kai kiki cin abinci?
Au, kin manta da na cike da Awal. Ko dan nawa ne ya fito fili?
Ki kwantar da hankalinki. Ina kicin mun yi waya da ita. Ta ce min za ta zo. To kin ga ai har dai ta zo ko?
Gwara dai ta zo, mu ji ta shawarar.
Oh! Ikon Allah, Lubna har an kamu.
Wallahi, sai yanzu na yarda da so da fili. Wallahi ban ƙara jin soyayyar Rabi a cikin zuciyata ba, sai da naga mahaifinki ya amince da aurenki da Awwal. Sai na ji kamar nawa aka amince haka.
Ki kwantar da hankalinki, Rabi ba shi da matsala. Na tabbata zai amince da buƙatar ki.
Allah dai ya sa ba wata wadda yake so wadda suka yi alƙawarin aure da shi.
Amin, babu ma.
Masha Allah.
Wanka rahama.
Kai. Har na ji sanyi.
Abba a shiga a dan watsa.
Ba kama dan jira.
Taso mana. Taho mana kai kuma ana ganar da kai. Wallahi bari in baka labari. Ashe Abba baya ƙaunar ka?
Abba?
Abba bai ƙaunar ka.
Duniya mai juyi ce yau da gobe ta Allah.
Tsarkaniya.
Mai kuɗi da talakawa shine
Mota a randa.
Kamar ya ɗirkaniya kuma, Hamida? Muna sauraron shawara daga bakinki kuma ki kira mana ɗirkaniya?
To ana ganin da muka dinga zirga-zirga akan Awal, yanzu kuma za mu fara akan abokin Shirabe.
Ke, ni fa bana son raina hankali. Ina ruwanku kuma da Awwalu na? In dai za mu yi wannan maganar kan mai magana, amma dai a daina sanyo Awwal a ciki.
Yanzu Hamida, menene shawarar ki?
To, me zai hana a fara tura mishi sako, daga baya sai mu kira shi mu ga mishi abin da muke da buƙata.
A'a, sako ba zai yi ba. Ai sako yana da ɓata lokaci. Zaka iya tura mutum sako sai sadda ya ra'ayin maido maka ansa. Ni kuma bana son jira gaskiya.
To, ke ma kin yi magana kuma.
A'a, shi fa Rabe ɗan gida ne. Bai kamata a ce an sai ana mashi wani ɓoye-ɓoye ba. Kawai zan ɗaga waya ne in kirawo shi ya bani lokacin da za mu haɗu da shi a faɗa mashi komai kenan.
Rayuwa da mai taika ma.
Wallahi dogo, wannan rayuwa gashi nan dai ana ta fama.
Daga wannan sai wannan. Alhaji na kwana. An tashi lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya.
Dogo.
Na'am Alhaji.
Kada ka sake ka bari wani ya shigo man cikin ofis ɗin nan yau.
To an gama Alhaji.
Eh.
Ko Alhaji mai jamfa ne?
Ko da iyalan gidana ne, ahalina kenan, kaka bari su shigo.
To shikenan Alhaji.
Dogo, kana fashi.
Wallahi.
Ko Alhaji mai jamfa. Kuma ko iyalin shi.
Yau sarƙa ta kwance har Alhaji mai jamfa.
Wannan ikon Allah da me ya kama? To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Ya mutumi na? Ya hidima?
Alhamdulillah.
Bawan matan sun dawo kuwa?
Ai ko tun da ka tafi har yanzu babu wanda ya dawo cikin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah, ko za ka taimake ni da wata number da zan iya samun ɗaya daga cikin su?
Bari na duba na gani. 070 3498 04 93.
Assalamu alaikum amaryanmu.
Ina ta sa ran kiran ka ne maka godiya a bisa abin da kai min na alkhairi.
Godiya kuma? A haba Khadija, dan Allah ki bar wannan magana.
Baka jin da Malam Bahaushe ya ce ba, ƙoƙari ke sa ƙarin godiya? Na sani ko godiya da zan yi maka ne zai sanya a yi auren mu da Auwalu da wuri haka.
Na fahimci ki, lallai kin tabbatar mun cewa da wuri ke so a yi bikin nan.
A'a, ni dai fa ban ce ba, tsokana ce ne.
A'a. Gashi nan kin faɗa kin nuna alamun haka, yanzu fa muka rabu da mutumin naki.
Allah sarki, ka ci gaba da kula min da shi har lokacin da zaka maido min amanar shi a hannuna.
To yayi. Kwantar da hankalinki, ai saura kaɗan. Wannan magana ta fi ƙarfi na, amma zan isar da ita inda ya dace.
Ka rufa min asiri fa, ni wasa nake yi.
To shikenan, ya gida ya kowa da kowa?
Gida lafiya ƙalau, kowa da kowa kuma iyagunka. Bari na baka ƙawata ku gaisa, wataƙila ko za ka iya gane muryanta.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ah, Hajiya Lubna, ikon Allah. Wato an yada mu kenan tunda buƙata ta biya ko?
Dan Allah ka daina faɗar haka.
To ba gashi nan ba sai yanzu aka neme mu?
Ai yanzu gashi na sa an nemo kaman gaisa ko?
To gaskiya kan yayi, na kuma gode sosai.
Ka daina godiya tukunna ma dai.
Ah, ok, to zan yi godiyar da ta faka nan gaba kenan.
Insha Allah.
To na gode, sai an jima.
Sai an jima, bye bye.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba.
Eh.
Ina wuni?
Lafiya.
Lafiya lau.
Kai yanzu don Allah da Annabi me ya kawo ka nan? An raba mu da ni da kai, ba kai ba ni. Me ya kuma kawo ka?
Eh, ina tafe da kayan aure na ne ni da Khadija. Na kawo sati mai zuwa in Allah ya amince sai a tsaye da ranar ɗaurin aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, Dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu. To ba wannan matsalar ba ne, maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sassabi da wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi, insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Way, Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na ruɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani, ganin ya koriji. Kamar yadda kuka yi kiraye-kiraye, Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Kano, nan Ɗorayi Sabon Titi, kafin ka je Pancekara, nan saman bene ke na isa sito. Insha Allah za a same mu nan saman bene kusa da jam'iyyar NNPP. Don neman shawara ko kuma ƙarin bayani, kuna ganin lambobin mu suna wucewa. Cututtuka da dama, abin da ya shafi jinnu ko sihiri ko sammu ko farfadiya, su ulcer, su basir, su farfadiya, su sanyi, abin da ya shafi shi HIV wato sida, cututtuka da dama. Lokaci ba zai damu daman fayyace wannan matsalolin ba. Mai sauraro, idan kana gani ko kana jin mu, zaka iya tuntuɓa mu domin neman shawara ko kuma ƙarin bayani. Kowace irin matsala, kowace irin larura, Allah subhanahu wata'ala shi yake magance ta. Da haka ko da idan ka baya gani, muddin jijiyoyin idan basu mutu ba, insha Allahu da yardan Allah zaka cimma nasara. Ido kamar abin da ya shafi yana ko kuma ganin hazo-hazo ko kuma ƙaiƙayi, cututtuka da dama, insha Allahu ko da baka gani, muddin jijiyar bata mutu ba, insha Allah za a cimma nasara. Ummatore nanoɓe ɗengal Fulfulde, kala e on ngoni fuu, mi homni on, mi sani on, mi yelani on. Nda hande bo bandirawo moɗon, denɗirawo moɗon, ɓinguel moɗon Isa Abubakar AA Fulani, ɓi Pullo, tanu Pullo, goɗɗo Nigeria. Oɗon mari ɗubbuji feere feere, oɗon mari andal feere feere, oɗon mari wallinde feere feere. To a ɗon mari saɗirma, to a ɗon mari damuwa, to a ɗon mari miskila ma, haala nyawuji feere feere fuu, to Allah munyi min ballitete. Kala e a woni fuu duniya ɗo, to a ɗon Nigeria ma, to a ɗon Cameroon, to a ɗon Gabon, kala e a woni fuu, to a ɗon Senegal, to a ɗon Ghana, kala e a woni fuu min jarɓante lekki man. Don haka ummatore duniya, mi waɗi alkawal, to Allah munyi mi warayno ɓaawo julde en semin ha birniwol Ngawndere, ha nder birniwol kasa, nder leddi Cameroon. To Allah laamiɗo seniɗo hokkayi yam laawol, amma mi waɗi alkawal, to Allah munyi, to mi maayayi, en ɗon ɗo duniya ɗo, en ɗon foofa balɗe 25 nder lewru je en ngoni ɗo, to Allah munyi mi ɗon wara, mi waɗay balɗe 10 ha nder birniwol Ngawndere. On ɗon ndaara limoroji am ngal côté Cameroun, premier be deuxième ɗo pat ɗum limoro am. Limoro bo je woni les bo ɗum limoro denɗiraaɓe am, amma limoro je waɗi premier be deuxième ɗo pat ɗum limoro am. Jotta kam ko on ƴewni salata, amma to Allah munyi balɗe 25 ɗo, to on ƴewni on taway yam, to Allah munyi be bawɗe Allah. Mi homni on, mi sani on, mi yelani on, mi waɗani on hayru. On njaaraama. Abin da ya shafi ɓangaren Islama muke ba da taimako a kansa, kuma ku sa a ranku kamar yadda muke faɗa, wannan cibiyar ba wai ta iya bane. Allah subhanahu wataala shi yake da komai, shi yake da lamuncewa, shi yake da ikon yin komai.